Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda wata mata ta ƙwace daga hannun 'yan fashin daji, har ma ta bayyana yadda suka hallaka mata 'ya'ya tare da tilasta mata binne su. Shi kuwa wani mutum ya shiga hannun hukuma bisa zargin kisar matar maƙocinsa da ɗanta akan sa'insa kan zubar da shara. Ita ma wata kotun majistare ta aike da wata mata gidan gyaran hali sakamakon zarginta da kashe ɗan kishiyarta ta hanyar bashi fiya-fiya. Za ku ji yadda wasu daga cikin iyayen matasan nan da aka kama da zargin ɗaga tutar Rasha lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa suka ƙara kira ga mahukunta kan su duba halin da 'ya'yan nasu ke ciki. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran tare da rahotanni na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu babu babbaka, musamman ma a yankunan arewa maso yammacin ƙasar nan, da har ta kai a wasu yankunan akan shiga har gida a ɗauki mutane, wani lokacin akan hanya, kai wani sa'in ma gari guda suke zuwa su tasa, su ɗibi na ɗiba su bar na bari. Irin wannan aiki na 'yan ta'adda shine ya ritsa da wata baiwar Allah mai suna Aisha da ta shiga komar 'yan ta'addar a lokacin da take tafiya daga Batsari zuwa Katsina, ita da 'ya'yanta. A tattaunawarta da wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba cikin yanayi na ban tausayi, ta bayyana yadda ta kwashe watanni 6 a hannun 'yan bindigar har ta kai sun kashe mata yaranta biyu, sannan suka ba ta umarni ta binne su da kanta.
Muna cikin mota, dama ba su tsaida mota ba, halbi kawai suka kama yi. Dan dai Allah ya sa kwanan mu ne ke bai kare ba, amma sun kashe mutum biyar ciki. Tun da za su ɗauke mu suka ce mani ina da mai kuɗi, ni ce masa a'a. Mijina na da kuɗi, ni ce a'a. Abin da za mu ci ma sai ya je ya nemo shi ranar na gobe ma gobe zai same shi. Sadda Allah ya sa ma bai samu ba, dai mu yi haƙuri in bubuga in samu in ba yara. Ta ce dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, wallahi ba ni da mai kuɗi, mijina kuma bai da su. Suka ce ƙarya nake yi. Aka ɗauke mu aka tai da mu da yara uku, suka kashe biyu suka bani da guda. An ce za a kashe mu gari ya waye, na gudu da gudai. Sai ma ta kai ta kawo da na daɗe hannunsu, su ke sanya ni duk wanda ya mutu ni ke rihewa, yaran ma ni na rihe su. Kuma sannan banda wannan bugu kullum su buge ni, kuma ga wahala ina yi. Duk sannan kuma aka sa ni in ɗaura duk mazan da suke ɗaukowa, ni ke ɗaure su, ni ke kwance su, ni ke yi masu komi.
Kwanan ki nawa a wurin su?
Wata na 6 da kwana 5.
Ya aka suka kashe yaran ki? Mana ba mu bayani.
Bugun su suke yi, a buga, a halba, a taka. Tunda ƙaramin ma wanda nake goyo sadda ya mutu an ɓalle mashi ƙashin wuya da jiwa. Tun daga nan da ya kama kuka, ya kama kuka ne ta rirriga. Gari na wayewa da shi da ƴar uwar shi suna gaba na kwakwance ya rasu, yana ta ma'aluwa, rayuwar shi tana hita, ta magajiyar shi na hita. Sai suka ce za su ɗauka su ba karnuka. Ni ce kuwa Allah, kuwa girman Allah, ku yi haƙuri, ku ba ni in ba ku rihewa in rihe da kaina. Aka je man kwashe, aka ce in je in rihe. Ranar ma su huɗu suka rasu da su da wasu maza, kuma abinci ya si sati ba su ba mu shi ba.
Kamar ke yaran ki guda nawa suka kashe?
Biyu ne, da Ahmed da Maryam.
Yara biyu? To yanzu ya yanayin lafiya jikinki?
To gani nan dai wannan jiki na wannan kumburi sai hawa yake ta yi, ba ma sauƙi yake ba, hawa kawai yake yi. Rayuwata tana ɓaci har yanzu. Yunwa ta kashe wannan yara da bugu, har yanzu rayuwata tana ɓaci akan wannan abin gada su wannan ce mana da suke abinci, ruwa da na tuna shi rayuwa ta ɓaci take yi, ga bugu ga azaba, a buge ni a buge su da sun ware kuka a kama jihon mu.
To amma aka taya aka kika gudu?
Da daddare wannan ƙarfe 12 ta wuce muka biyo hanya. Kwanan mu uku muna garin ba dajin Zamfara. Har Allah ya sa na zo hannun mutane.
Me kike so ki ga an miki?
A taimaka a kai ni, a tallafa mani a kai ni asibiti a kula da lafiyata.
Ire-iren waɗannan labarai masu ban tausayi na cin zarafin da 'yan bindiga ke wa al'umma ba za su misaltu ba, sai dai wani ya fi na wani. Ko da yake a makon da ya gabata ne aka jiyo ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Bello Matawalle da babban hafsan tsaron ƙasar nan suka tare a yankin da wannan matsala ta fi ƙamari, wato yankunan arewa maso yammacin ƙasar nan. Har ma suka ci alwashin kawo ƙarshen matsalar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sai dai a ɓangaren 'yan gwagwarmaya irin su Nastura Ashir Sharif, jagoran gamayyar ƙungiyoyin Arewa, ya ce rashin tsaron da arewacin ƙasar nan ke ciki na da nasaba da rashin yawan jami'an tsaro wajen tunkarar 'yan ta'adda, har ma ya baiwa gwamnatin tarayya shawara kan wasu salo da za ta bi domin kawo ƙarshen matsalar a arewacin ƙasar nan.
Kasancewar rashin jami'an tsaro a mafi yawancin karkara shi yake daɗa ba wa waɗannan 'yan ta'adda dama suke yin abin da suka so. Mun daɗe muna kiraye-kiraye da nuna gwamnati cewar yawan jami'an tsaron ya taƙaita. Guraren da ake aiwatar da abubuwa na laifuffuka sun yawaita a ƙasar. So kamata yadda tuntuni muke gaya gwamnatin tarayya, to wani tsari za su ɗauka si wato yaƙi na bai ɗaya lokaci ɗaya. Ya zamanto jihohin nan da abin nan ya ƙwaubare su a kewaye jihohin nan, ya zamanto operation ɗin nan lokaci guda.
To fatanmu dai shine Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala, amin. Babban lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara a shari'ar da ake wa matashin nan da ya ƙona masallata a garin Gadan da ke Larabar Abasawa na ƙaramar hukumar Gezawa, ya ce ba su da masaniya kan raɗe-raɗin cewar wanda ake tuhuma ya yi yajin cin abinci. A zaman kotun na yau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhalatul Huza'i Zakariya, lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Salisu M. Tahir ya gabatar da kansa, ita ma lauyar masu taimakon marasa ƙarfi ta gabatar da kanta. A nan ne lauyan gwamnati ya gabatar da shaidu guda huɗu, kuma duk suka yi bayanin abin da ya faru. Har ma ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da shaida kuma ɗan uwa ga wanda ake tuhuma ya shaida wa kotun cewar dama an taɓa kai shi asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa, kuma har ma likitoci suka shaida cewar lafiyarsa ƙalau. Yanzu haka dai kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 24 ga watan nan domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa daga kotu ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan gwamnati Barista Salisu M. Tahir.
A yau akalla kowa ya gani kamar yadda muka ɗaga wancan lokacin, an ɗaga shari'an nan domin mu fara gabatar da shaidu. So da haka yau ce ranar da muka dawo gaban kotu, kuma alhamdulillah kowa ya gani a shaidun da muka ce za mu kawo gaban kotu, yau mun gabatar da guda huɗu, sannan an ɗaga sati mai zuwa za mu zo mu kawo ragowar shaidunmu mu rufe kes.
Haka kuma ya ƙara zantawa da Barista Asiya Imam, lauyan wanda ake ƙara.
Shaidu sun faɗi abin da suka sani, wanda yawancinsu ba wanda ya yi linkin shi wanda ake zato da aikata wannan laifin. So dukkansu sun riga sun fita ne kawai, wuta suka iya tabbatarwa ta kama ba tare da sun san wane ne ya hura wannan wutar ba.
Kina zargin kenan misali zai zama ba shi aka laifin ba kenan misali?
A'a, ai shari'a in ana yin ta in ba a zo ƙarshe ba, ba za ka iya ka yanke cewar ga abin da zai faru ba.
To daga kotun majistare da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin jagorancin Hajara Safiyu Hamza, kotun ce ta aike da wata mata gidan gyaran hali sakamakon zarginta da kashe ɗan kishiyarta ta hanyar bashi fiya-fiya. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban wannan labari.
'Yan sanda ne da ya sa gurfanar da Fatima Isa bisa gwashin tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221. Mai gabatar da ƙara, lauyar gwamnati Barista Abdulsalam Dan Mai Ɗaki Sale, ya shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce, ya kuma roƙi kotu ta ba da dama a karanto mata. Kotu kuma ta amince, ta kuma umarci jami'inta wato Nazir Muhammad Damisawa da ya karanto. Kuma bayan karantowar, kotu ta tsaya cik saboda rashin hurumi, ta kuma aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 17 ga watan 10 na wannan shekarar domin jiran shawarin gwamnati. Ana da zarginta da zuba wa ɗan kishiyarta mai kimanin shekara 1.5 fiya-fiya, hakan ya sanadiyar rasuwarsa.
To a gaida Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. A makon da ya gabata ne filin Inda Ranka ya yi rahoto kan yawaitar lalacewar hanyoyi a titunan cikin birnin Kano, da hakan ke haddasa cunkoson ababen hawa, har ma matsalar ke kawo cikas kan harkokin yau da kullum na al'umma. Titin Yahaya Gusau na daga cikin titunan da suka lalace, wanda yanzu haka ake masa kwaskwarima. Wasu mabiya wannan titi sun shaida mana cewar an fara gyaran titin, Amma kuma yau kwanaki 2 kenan masu aikin ba su zo ba.
Gyara dai gaskiya ne an fara, amma kuma tun da aka fara dai aka tsaya. Dai can hannun ne dama yake buƙatar gyara, hannun zuwa.
Titi ya riga ya lalace, gashi kuma kuwa gaske sun fara gyara sun tsaya. Gaskiya suka yi kwana sun zo sun yayyanka titi, kin ga sun bar shi haka. Sun dan zuba inda suka zuba ragowar sun bar shi, kin ga ba alamun ma ci gaba da gyara. Gaskiya muna kira da mahukunta, ya kamata a zo a gyara, domin kin ga ɗaya hannun ko biyu ma baya yi.
Yanzu haka dai ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano ta fara aikin gyaran titunan, kamar yadda kwamishinan ma'aikatar Injiniya Marwan Ahmad ya shaida a filin Inda Ranka.
Karma ta duƙufa akan gyare-gyaren hanyoyi wanda dare da rana suke aiki, kuma wannan hanyoyi dukkansu yanzu sun koma kamar yadda suke a baya, kuma mutane za su ci gaba da amfani da su. Bayan haka muna son fito da wani sabon tsari, sabon tsari yanda ana yanka hanya za a zazzage asphalt a take gurin. Ba magana sai an dawo nan gaba an zo an samu asphalt ɗin za a cike shi.
Kazalika kwamishinan ya ce a Larabar nan ne 18 ga wannan wata na Satumba da muke ciki za a rufe titin BUK daga kwalejin Rumfa zuwa gidan man Aliko sakamakon aikin gadar Ɗan Agundi da gwamnatin take yi.
Wannan aiki yanzu ya kai wani mataki da ita gadar an ɗan ja a kanta an yi nisa. To yanzu ɗan kwangilan yana so zai rufe hanyar BUK don ya fara haƙa underpass. To idan an rufe wannan hanya, da akwai hanyoyi da aka bayar wanda jama'a za su iya bi saboda su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. In Allah ya yarda za mu ci gaba da faɗakarwa a kansu inda mutane su samu sauƙin tafi da al'amuransu.
To wannan kenan. A nan kuwa wasu mata ne cikin iyayen yaran da aka kama lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa da ake zargin sun ɗaga tutar Rasha ke neman ɗaukin mahukunta kan a duba lamarin da ma irin halin da 'ya'yan nasu suke ciki tun bayan kama su. Ga mazantawarsu da wakilin Abba Isa Muhammad.
Na zo ne akan magana da yaran da aka kama masu daga tuta. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana. A bibi kan lamarinsu. Ranar Asabar mun je, yayan su ya je ganin su, an ce an ɗauke su daga nan sai CID an mai da su prison.
Na ina?
Suleja. Ba kai su kotu ba, ba musu komai ba.
Sunana Binta Kabir. To dan Allah duk tafiyar mu ɗaya ce, duk yaran mu suna tare a gurin. Dan Allah da Annabi a taimaka, an san sun yi laifi. Manya dan Allah su shiga ciki su taimaka mana. Mun fi son ma a ma kai su kotu ma a san hukuncin da za a yi musu. Dan Allah a taimaka, sun yi laifi, ba su sani meye faruwan haka ba.
Da fatan saƙon ya isa kunnen mahukunta. Yanzu kuma sai labarin wani mutum da ya shiga hannun hukuma bisa zargin kisar matar maƙocinsa da ɗanta akan sa'insa da suka yi kan zubar da shara a wani salo irin na maƙotaka. Wakiliyar Azima Sani Haruna tana da ci gaban labarin.
Lamarin ya faru ne bayan sa'insa da aka samu a tsakaninsu a kan sharar harabar gidan da dukkansu suke ciki. Kakakin 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya ce rikicin ya munana har ta kai ga mutumin ya yi amfani da makami ya hallaka matar makwabcin nasa da ɗanta. Bayan ya kashe su ne sai ya ɓoye gawarsu a cikin wata katuwar jakar Ghana Must Go. Kakakin 'yan sandan ya ce an gano gawar Gloria da ɗan nata an kuma kashe su. An kuma kai su babban asibitin Epe inda aka ajiye su a mutuware domin gudanar da bincike.
Allah ya kiyashe mu da aikata da na sani. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, filin Inda Ranka na miƙa saƙon godiya ga Alhaji Nura Sani, wanda aka fi sani da Nurbat, wanda ya biya wa marasa lafiyarmu da ɗalibanmu da suka nemi taimako a ranakun Litinin da Talatar da ta gabata. Fatan Allah ya saka da alkhairi kuma ya sanya masa a mizani, amin. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da wata baiwar Allah wadda ta ce ta yi gobara, kuma kafatanin gidanta ya ƙone, yanzu haka a dandariyar ƙasa suke kwanciya, ga 'ya'yanta har sanyi ya fara kama su, inda take neman mahukunta da su taimaka mata da duk abin da ya samu na dangane da tufafi da abinci da sauransu. Sai kuma takardar wata ɗaliba wadda ta nemi a sakaye sunanta da take karatu a kwalejin School of Health Technology, da kwalejin ke buƙatar kuɗin registration har naira 92,500, ita ma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wata ɗalibar ita ma da ta nemi a sakaye sunanta daga kwalejin ta School of Health Technology, wadda ita ma take buƙatar naira 92,500, ita ma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki, Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi.
Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.